Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 20. Ta fito ta zauna har ta gama wayar. Ma ta kalle ta. Menene kika tsira min ido? Ma ban ji kun yi maganar ba fa. Ke dai wani lokacin baki da haƙuri Falmata. Ta katse ta. Ta aje wayar a gefenta ta ci gaba da faɗin ke a yadda kika gan shi ɗin nan yau. Kina tunanin zai saurari wata magana da ba ta Fadila ba? Bata jira amsar ta ba ta ce babu. Shi yasa na ce ki bi komai a hankali. Ni na san abin da nake yi. Ki bar shi ya fara zuwa aikin. Tarayya da mutane za ta sa ya warware ya dawo daidai. A sannan sai komai yayi yadda muke so. Kin ji? Ta gyaɗa kai zuciyarta ba daɗi. Ita ba ta ƙi kawai a ɗaura masa aure ba, in ya so ta jira shi ya warware ɗin. Duk ƙawayenta sun yi aure, sai ita kawai? Ko samarin ma ba zuwa suke ba yanzu, balle ta ji sauƙi, duk da ba wai aurensu za ta yi ba, azahar ɗin kawai take so. Haka ta dinga nanike mishi, duk da ba wai ya cika fitowa falo ba ne, har ranar da ya tafi Kaduna. Kaduna. Shiru ya ratsa ɗakin tsakanin duk su biyun. Ƙarar AC ne kawai ke tashi. Kan shi duƙe, cike da duk wata nutsuwar shi da ma wacce bai san yana da ita ba. Umar, Dadi ya kira sunan shi in a serious tone. Ya ɗago ya kalle shi tare da amsawa, na'am Dadi. Abin da ka faɗa min har zuciyarka ka san haka ne? Babu wani abu bayan haka? Ya gyaɗa kai. Dadi ya ci gaba. Ka san halin da yarinyar nan take ciki, na rashin lafiyar rasa tunaninta. Baya ga haka, ba isasshiyar lafiya gare ta ba. Za ka iya kula da ita cikin aminci? Insha Allah, Dadi. To, masha Allah, na ji daɗin tunaninka ƙwarai, amma wani abu ɗaya, ka je ka bayyana ma yarinya abin da kake ji a ranka. Idan har ta amince, to alhamdulillah, sai a yi da nufi cikin ikon Allah. Domin ni dai Fadila ina ganin ta ne kamar yadda na haifa, kamar Ummi da Aisha, duk ɗaya nake jin su, saboda ɗa na kowa ne. Idan har bata amince ba, to fa sai dai ka haƙura, magana gaskiya. Insha Allahu zan yi yadda ka ce. To madalla, ka dinga sakin fuska don Allah. Salon ka riƙa zuwa hira kana mata shiru kamar kunkuru. Dariya Dadi ya bashi, duk da a cikin ransa akwai zulumin yadda Momi za ta ɗauki zancen. Duk da ma dai Daɗin ne ya ɗauki ɗawainiyar faɗa mata komai. Da tuntuɓe ta ƙarasa jefa ƙafarta cikin ɗaki, ranta a matuƙar ɓace yake makura, har wani duhu-duhu take gani tsabar yadda take ji a ranta. Ita Umar zai wa haka? Ya tsallake ta ya samu dadinsa da maganar wata tsintacciyar yarinya, wacce da ita da maiya ba su da bambanci a wajenta? Ta dinga girgiza kanta tana faɗin ba zai yiwu ba, ba za ta saɓu ba wallahi. Da wani ne ya faɗa mata wannan magana ba Daɗi ba, da sai ta ɗauke shi da mari. Aure fa, wai da wacce mai kama da mayyar aljana. Ta sake girgiza kai. Idan sama da ƙasa za su haɗu, auren nan ba zai yiwu ba. Za ta yi komai don tarwatsa magana. Ba ta yi gaddama da Daɗi ba ne, don ta san zuciyar shi kamar dutse take akan abin da ya yanke. To ba ma za ta ɓata lokacinta ko nuna mishi ba ta son abin ba. Sai dai ta ɗauki matakin da take ganin shine daidai. Har ta ɗauki waya za ta kira Faruk, wani tunani ya zo mata, ta aje wayar. Ta yi murmushi kawai. In kun san wata ba ku san wata ba. Ta furta tana tashi ta ci gaba da harkokin gabanta. Sanda ya dawo yana ta ɗari-ɗari, amma sai bata nuna mishi ta san maganar ba ko a fuska. Fayo kamar yadda ya fita ya barta, har ya gaji ya saki jikin shi. Murmushi kawai take a ranta tana hango yadda za ta shawo kan matsalar ta cikin sauƙi. Fadila. Duk yinin rana bai kira ta ba, abin da ta yi nitsimaye kuma kenan. A makaranta ma duk bayan wani lokaci sai ta ɗauko wayar ta duba ko idan sun gama lectures, amma sai ta ga wayar babu miss call. A haka har ta koma gida. Wani abu dai da ta rasa mizanin da za ta ɗora shi shine lamuran yaya, yadda suka sauya gaba ɗaya. Ta sani shi mai kula da ita ne tun farko, amma a 'yan kwanakin nan bata sanya za ta kira abun ba. Da safe bakin gate ta tarar da shi, wai ita yake jira a cewar shi. Ta yi matuƙar mamaki, musamman yadda ta san bai haɗa aikin shi da komai ba, yadda yake sammakon fita bai ma cika karya a gida ba. Shi ne zai zauna a mota don kawai ya kai ta makaranta? Haka da za ta koma gida ma, da ya tambaye ta yaushe za ta koma, bata tsammace yana nufin ya dawo ya ɗauke ta ba. Ga wani surutun da take jin yana mata bambara kwai saboda rashin sabo. Ba ita ba, duk wani rai da ke cikin gidan, ta shaida Faruk baya wata doguwar magana da shi. In bata shafi aiki ko kuma wani abu mai muhimmanci ba. Yanzu da yake mata hira sai take jin abin wani iri.
Aisha bata dawo daga makaranta ba har yanzu. Takaici da jiran Mustapha ya ishe ta. Waya ta ɗauko tana danne danne, tunanin ta shiga Play Store ko game ne ta ɗauko ya zo mata. Kala uku ta ɗauko, idan ta ya kai kan Instagram. Tana tuna yadda Aisha ke yini kalle-kalle har wani lokacin ta leƙa ita ma. Sai kawai ta sauke shi ta yi rijista. Model ta yi searching da mawaƙan da ta sani tana following ɗin waɗanda suka yi mata. Dila Bash ta yi karo da sunan, haka kawai gabanta ya faɗi. Ta yi saurin shiga cikin profile ɗin. Boom, hotunanta ta gani birjik. Ba ta san lokacin da ta tashi zaune ba, gabanta na tsananta faɗuwa. Idanunta bubuɗe a kan hotunan, hannuwanta suka ɗauki kyarma lokaci guda. Da kyar ta danna hoton farko, wanda shine na ƙarshe da ta yi posting. Ta shiga, ita da wani wanda bata sani ba ne sun yi selfie a ƙofar ɗaki, da alamun fita ma zai yi. Dan ta hango briefcase ɗinsa a gefe, ga kuma caption an rubuta "My life partner." Kafin ta yi wani tunani, ta ji an fusge waya an yi wurgi da ita gefe, an damƙi hannuwanta. Fito wallahi, maza ki bar min gida, na fi ƙarfin ki jawo min bala'in zama da ke. Da kirma ta fahimci momi ce saboda tashin hankali. Ita ba jan da take mata ne ya dame ta ba. Wayar take son ta ɗauka da a yanzu tafi komai da kowa muhimmanci a gare ta. A ciki ta hango warwarewar dukkanin matsalolinta. Au, ko mama kike? To gidan na ubanki ne? Wallahi sai kin fita. Waya, wayata! Ta faɗi da kyar saboda yadda ta finciko mata wuya. Ai ba da ita kika zo ba. Da ƙarfi da yaji ta tusa ta a mota, ta ja mota. Sai da ta yi tafiya mai nisa kafin ta tsaya ta kalle ta. Bata damu da shashshekar da take ba, ta ce wallahi tallahi idan na ƙara ganin ki a ƙofar gidana, sai na sa an ɓadda min ke gaba ɗaya. Ki har kin isa ki kallallame Faruk, bare ki sa ya aure ki? In kika ƙara dawowa za ki ji an tsine mishi, haka kike so ko? Ta girgiza kai cikin azabar da take ji. Idan har kina son rama alkhairin da ya miki, kar ki ƙara raɓa shi ko wani da ya dangance shi. Kina ji na? Ta gyaɗa kai. Ƙofar ta buɗe mata ta fita, sannan ta ba mota wuta, ta koma gida tana jin zuciyarta sakat. Fadila kuma tana kuka ta warware veil ɗinta da ke kanta ta yafa. Allah ya so doguwar riga ce a jikinta ta atamfa, wadda aka yi mata ɗinkin umbrella. Sai veil ɗin da ta ɗaura a kai, maimakon kallabin riga. Tafiya ta riƙa ba tare da ta san me ke gabanta ba ko bayanta. Gaba ɗaya kanta ya kulle. Hoton ɗazu kawai ke hasko mata. Ga iskar wajen da ta yi mata yawa, sai faman tari take. Bata sanya aka yi ba, kamar an fusge ta, ta ji an ɗaga ta sama, sannan ta dawo tim. Ta faɗi a gaban motar da bata san tahowarta ba. Da sauri ya fito daga motar ransa na ƙara cunkushewa fiye da da. Ya isa gaban yarinyar da har mutane sun fara taruwa a kanta, gaban shi na wani irin faɗuwa da bai san dalili ba. Sai da ya ido huɗu da yarinyar da ke kwance cikin jini. A hankali ta rufe idanta, alamun da ke nuna su matai. Fadila! Ya furta da dukkanin muryar shi da Allah ya halitta mishi. Kife wayar yayi bayan ya gama jin bayani daga Muttaka, yaron da yake mashi duk wani bincike akan Fadila a Zamfara. Kanshi yake gyaɗa a hankali yana kamo bakin zaren. Wato dai surukan Fadila ne suka kashe babanta, duk akan siyasar su, kamar yadda shi ma aka sa shi neman shi. Wani abu ya tsarga mishi, tunowa da halin da Fadila ke ciki, duk a dalilin haka. Kenan ita ko ta ina ba ta da mafita. Rayuwarta ma a taƙaice a cikin hatsari take. Ita bata san gara ta zauna a yanayin da take ciki ba, akan ta warke na wani lokaci. Ya tuna lokacin da suke binta a hotel ɗin nan. Ya san kuma aurensu ya mutu tun lokacin da ya taimake ta a rana. To me matsalarsa suke neman ta har yanzu? Wani tunani ya zo mishi, ya ɗauki ɗaya layin shi da ya saka a sabuwar wayar da ya siya, ya kira layin da ke wajenta. Amma har ta katse bata amsa ba. Ya yi murmushi. Fushi ta yi? Ya tambayi kanshi yana ci gaba da kiran layin, amma shiru. Miƙewa ya nufi Dr. Mujahid, ya shaida mai zai je ya dawo don ya duba mishi patient ɗin shi. Motar da ta shigo a guje a harabar asibitin ita ta ja hankalin shi. A kan idon shi mutumin ya fito ya zagaya, ya buɗe baya, yana ƙoƙarin fitowa da alama ita ce mara lafiya. Waya ya kira, aka fito da gadon marasa lafiya aka kai bakin motar. Yana ɗauko ta ga Fadila ce. Gaban shi ya faɗi. Da sauri ya ture wanda ke riƙe da ita hannu ya shiga da ita cikin asibitin. Duk da halin da take ciki, kuma dai ya ga likita ne, amma bai hana ran shi ya sosu ba don taɓa mashi Fadilarsa da aka yi. Da gudu ya bi bayan shi, Mustapha ya shiga da ita A&E aka fara bata taimakon gaggawa. Duk akan idan Azhar, dan da bala'i ma ya shigo. Gani yake idan ya barta ko na sakan ɗaya ne, zai iya juya ya gabata na. Mustapha na duba ta yana kallon Azhar a fusge da tunanin ina ya santa. Bayan ya gama duba ta da duk wasu abubuwa da ya kamata ya mata, ya samu waje ya zauna yana nazarinta.
Da tunanin me ya faru da ita. Kuma har lokacin Azahar na dab da ita, kamar zai koma cikinta. Baya ko janye idanun shi a kanta. Da ya gaji da ya kalle shi. Bawan Allah, ya kake da mara lafiyan ne? Ba tare da ya kalle shi bai ce matata ce. Mustapha ya ƙara kallon shi da kyau, amma bai ce masa komai ba. Ya riga ya fahimci wane ne da kuma rikicin da ke shirin faruwa. Bayan kamar awa ɗaya ya ce mashi, ko za ka ɗan je gida ka huta, ita ma yanzu hutu take buƙata. Wani banzan kallo Azahar ya mishi. Kaga alamun zan iya barin wajen nan? Kawai ka yi aikin kamala, tana farka za mu wuce. Wata dariya yana shafa kansa tare da maimaita kalmar Azahar ta ƙarshe. Za ku wuce? Ku wuce ina? Inda muka fito. Ya ba shi amsa tsakanin shi da Allah. Mustapha bai san sanda dariya ta ƙwace mishi ba. Lallai abin da ya ji akan Azahar gaskiya ne, amma duk mai sauƙi ne akan shi. Dr. Abdulwahab ne ya shigo da sauri, kai tsaye wajen Fadila ya wuce ya tsaya a gabanta. Yanzu Sista Farida take faɗa min wai an kawo Fadila emergency. Ya yi magana yana kallon Mustapha da ya gyaɗa mishi kai. Zan fita ne na ga an shigo da ita. Waya Dr. Abdulwahab ya ciro, ya kira namba Faruk, amma bai ɗaga ba. Haka ya dinga jera mishi kira shiru ba amsa. Ya kalli Azahar da ya mata zuru, ya kuma kalli Mustapha. Mustapha ya ɗage kafaɗu tare da ɗan taɓe baki ya miƙe ya nufi ƙofa. Dila! Ya jiyo murya Azahar, da sauri ya juyo ya dawo. Kanta jingim kamar yadda ta kwanta haka ta farka da shi. Kafin ta yi wani tunani, mutumin da ta haɗa ido da shi ya damƙi hannunta yana kiran sunanta ba ƙaƙƙautawa. Dila, me ke damunki? Me ya same ki haka? Ya ɗago ta daga kwancen da take yana dudduba ta kamar wata jaririya. Mustapha ya matsa ya fusge shi da ƙarfi. Wai waye kai malam? Dr. Abdulwahab ya faɗi yana riƙe shi gam, ganin yana ƙoƙarin ƙwacewa ya koma wajenta. Dilla sake ni, matata ce. Jan haka ya sa ta ƙara buɗe idanunta ga mutumin da ya kira ta matar shi. Tabbas kuwa shine mutumin da ta gani sun yi hoto tare a account ɗinta na IG. Me ke faruwa? A daddafa ta taso ta tsaya a gabansu. Cikin rashin kuzari ta ce ku sake shi. Wani kallo Mustapha ya mata. A kan me? Mijina ne. Ta faɗi kamar tana tsoron magana. Saboda kawai ya faɗa haka shine zai zama mijinki? Kin san shi ne? Kin taɓa ganin shi? A kan me? Ba wannan ne dalilin ba. Na ga hoton mu tare. Ta sake faɗi. Duk da Azahar ya ji daɗin yadda kai tsaye ta furta shi mijinta ne. Ya yi mamakin yadda take abubuwa wani iri. Sake ni tunda ta faɗa muku da bakinta. Ba mijinki ba ne yanzu Fadila. Shi ɗin ba mijinki ba ne, ya sake ki. Me yasa ba za ki tunani ba? Idan mijinki ne, me ya raba ki da shi? Kika zo inda biki san kowa ba, hatta kanki ma biki sani ba. Mustapha ya faɗi yana kallon cikin idonta da yanzu ya fara cika da ƙwalla tare da wani irin firgici a fuskarta. Fadila, ni ne biki sani ba? Ni Azhar? Me ya faru da ke? Ba dai shaye-shaye kika fara ba. Stop it! Just keep quiet, you guys. Dr. Abdulwahab ya daka masa tsawa su duka. Ba ku fahimci halin da take ciki ba ne? Patient ce, kuna daɗa rikita mata tunani. Haba dakta, ya mai da dubansa ga Musti. Sai wani ya faɗa maka hakan bai dace ba? Ya juya ga Azhar da ke tsaye yana huci. Dan Allah ka fita, tana buƙatar hutu yanzu. Ta yi losing memory ɗinta ne. Mene? Fadila, garin yaya? Ni ba zan batta a nan ba. Maza ku rubuta mana sallama, zan wuce da ita gida. Mustapha ya kalli dakta, shi ma kallon shi sun fahimci yana da hauka. Abdulwahab ya yi wa Mustapha sign da ido, shi kuma ya gyaɗa kai ya bar wajen. Azahar ya matsa ya damƙi hannun Fadila yana ja, wai dole sai ta wuce sun tafi. Ba zan bar ki a nan ba, ba za ki zauna a asibiti ba. Da gaskiyar ma da take cewa asibiti ba alkhairin ki ba ne, baby. Take wani abu ya haska mata a cikin kai, wani yanayi da take cikin rashin lafiya da fuska Azhar da ta wata mata a kanta. Ta fusge hannunta tana dafe kan nata da hannayenta biyu, hotuna birjik da maganganu suke ta fesowa a cikin kan. A! Azhar ya furta yana dafe inda ya ji shigar wani abu kamar allura a jikin shi. Ya waiwaya daidai lokacin da Mustapha ya zare allura bayan ya zuƙe mishi ruwan tas. Lokaci ɗaya jikin shi ya saki. Bai bi ta kan shi ba, ya yi wa Fadila allura ita ma ganin yanayin da take ciki. Dan Azhar na ɗago hannu yana bala'i har bacci ya ci ƙarfin shi. Suka mai da shi kan gado. Abdulwahab ya kalli Fadila da ke bacci ya ce akwai matsala fa. Idan ya farka abin ba zai yi daɗi ba. Gashi na kasa samun Faruk. Murmushi Mustapha yi. Kai ka ga matsalar shi, ni ba wani abu ba ne a wajena, kai ma ka sani. Ai kuwa ya sani. Halin Mustapha ai ba wani ɓoyayye ba ne ga wanda ya san shi. Abu ɗaya zan iya tabbatar maka, Fadila na cikin hatsari, kuma babu wanda zai iya kare ta a wajen shi in ba ni ba.
Saboda haka ko ka kira Faruk, abubuwa ne za su ƙara rikicewa. Kar ka sa ya rasa ranshi a banza, don case ɗin nan ba wani ƙarami ba ne. Hankalin Abdulwahab a tashe, ya rasa tunanin me zai yi ma. Tabbas ba zai so rasa abokin shi daga taimako ba, don ko ya san irin taimakon da ya wa Fadila tun farko, kuma ya san labarinta da ma matsalar momon Faruk ɗin. To ko za ka tafi da ita? Ina tunanin zai iya dawowa daga nan zuwa koyaushe. Ka ce ka san ‘yan uwanta. Idan dai ka tabbata ba wata matsala, ka tafi da ita daga wannan wajen har mu ga abin da hali zai yi. Ba tare da ɓata lokaci ba suka haɗa duk wani abin da za ta buƙata, aka kai ta motar dakta. Ya ba shi mukullin suka tafi. Ta yaya? Ki faɗa min ta yarinya za ta bar gidan nan ba tare da kin sani ba? Dadi ya furta cike da takaici yana kallon momi da ke zaune da alamun ko in kula. To ni ina zan sani? Fi sabilillahi ka ce in ƙyale yarinyar nan, kuma na ƙyale ta bana shiga rayuwarta. Yanzu kuma ta zo ta fita sai a ce laifina ne? Ta faɗi tana haɗe rai tare da ɗaukar remote ta sauya tasha. Ta gefen ido ta galla Umi harara da ke tashar kuka. Halinki dai kwata-kwata bai yi ba wallahi. Ɗa dai na kowa ne. Kuma wannan yarinya idan biki duba lafiyar ta kika kula da ita ba, za ki kuka da idonki dan bautar da take miki. A daidai lokacin Faruk ya shigo, kallo ɗaya za ka yi wa fuskarsa ka ga tashin hankali. Duk inda nake tunanin samun ta ban ganta ba, Dadi. Dadi ya zauna akan kujera cikin rashin sanin takamaiman abin yi. Ya kalli Faruk ya ce, ka ƙara gwada kiranta mu gani. Sai a lokacin ya tana bayan kiran farko da ya mata bata ɗaga ba, ya fito ya ga lafiya. Bai ƙara bi ta kan wayar ba. Ya shiga ɗaki ya ɗauko wayar. Miss call ɗin dakta ya gani sun fi 10. Gaban shi wani irin faɗuwa. Sam tunanin shi bai kama mishi dakta ba. Da sauri ya danna mishi kira. Bugu ɗaya aka ɗaga. Ka same ni yanzu, Faruk. Kawai dakta ya faɗa mishi. Da sauri ya tura wayar a aljihu, ya dawo falo inda ya bar su Dadi. Ina ga dakta ya san inda take, ƙilan kuma ciwonta ne, ya ce in same shi yanzu. Kai kawai Dadi ya gyaɗa mishi, ya juya ya bar falon da sauri. Yana shiga asibitin wata mota na fita da gudun tsiya kamar za ta tashi sama. Saura kaɗan si karo ya kauce. Ofis ɗin dakta ya isa, zaune ya same shi ya yi tagumi. Me ya same ta? Tana ina? Ka zauna. Kabe ya kwashe abin da ya faru ya faɗa Faruk. Me ya Faruk ya a firgice yana kallon dakta. Shikenan kuma sai ka bari su tafi da mutumin da bata san shi ba? Ka kwantar da hankalinka mana, Faruk. Wa ya ce maka bata san shi ba? Dakta ya san Fadila, ya san ‘yan uwanta ma. Na faɗa maka kuma. Yanzu duk ba lokacin wannan ba ne. Ka ji hatsarin da rayuwarta take ciki. Tebul ɗin gaban shi ya buga. Wa ya ce maka ba zan iya ba? Ni lauya ne ka sani. Idan za a hargitsa ƙasar nan, zan iya tsaya Fadila akan haƙƙinta. Ya dafe kanshi. Kira shi dakta mu ji suna ina. Wayar ya kira bata shiga ba. Ka bari zuwa gobe dan Allah. Na san zuwa lokacin ta farka ko ma me sai a yi. Zan kira shi Mustapha sai mu same su inda suke. Shi ma mai ikirarin mijin nata ne, da kyar da bala'i har da security muka samu ya bar wajen nan. Da kyar ya yadda bata nan. Wai neman ta ya tafi. Sai ya girgiza kai. Gayan yana da matsala. Tsaki kawai Faruk ya ja, ya ciro ya sheshe da Dadi abin da ke faruwa. Shi kuma ya ce da gida zuwa goben. Abba, Abba, murya take faɗi a hankali tana girgiza kai, hawa yana zubo mata ta ƙasan ido. Jan kamar tana magana ya sa shi tasowa, ya zo gabanta inda take kwance ya tsuguna. Fadila, da sauri ta tashi zaune ta buɗe idanta. Ɗakin take bi da kallo kafin ta juya ta ƙure shi da ido. Ina Abba na? Gabanta na wani irin faɗuwa. Ya girgiza mata kai. Kar ki mai damu baya Fadila. Ki riga kin san gaskiya. Kar ki yaudari kanki, za ki cutu. Wani irin kuka ta fashe da shi. Bai ce mata komai ba, ta ci kukanta ta gaji, don kanta ta share hawayenta. Ka gano su? Ka ce min za ka gano su. Alƙawari ka min za ka gano su waye suka kashe Abba na. Ya gyaɗa mata kai, kuma kai tsaye ce surukanki ne, tsofaffin surukanki ne suka kashe abbanki Fadila. Wani irin kallo take bin shi da shi tana girgiza kai. Ba zai faru ba, ba zai faru ba, a kan me? Duk wani tunanin da zai bata dalilin za su kashe Abba ba mai ƙarfi ba ne. Ta sani ba su da hankali su dukansu, amma kisa? Kisa fa, kuma ma Abba. Ta sake girgiza kai. Wannan ita ce gaskiya, ko ki yadda ko kar ki yadda, wannan zaɓin ki ne. Idan kina son sani, ki koma ki tambaye su. Ki tambayi yayan shi me ya haɗin shi da abbanki. Kanta ya kuma sarawa, ranta ya ɓaci. Da yadda take tunanin ta fita daga rayuwarsu, ashe ba haka ba ne? Ba za su taɓa barin tunaninta da abin da suka aikata ba? Ba zan yadda ba, ta faɗi tana miƙewa tsaye da sauri.
Babu abin da za ki iya yi fa. Ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai. Ƙwarai, babu abin da za ki iya yi. Har kin manta da yadda aka kika ƙwaci kanki ma? Idan suka ganki yanzu me kike tunani? Ta cije leɓanta na ƙasa. Yi ta shaida ce ba sai ya tuna mata ba. Ta san yadda suka yi a cikin gidan. Ki yi ƙoƙari ki fara fita daga garin nan, shi ne kawai. Tunda har ya ganki, ba na tunanin zai naɗe hannu yana gani ki kubce masa. Ta tuna yadda ta gan shi jiya. Ta fi kowa sana azahar ba shi da hankali. Ta kalli Mustapha. Za ka taimake ni? Ya miƙa mata magani tare da ruwa. Fuskar shi ɗauke da murmushin da ba baƙo ne a wajenta ba. Ba tare da musu ba ta karɓa ta shanye, har lokacin idanunta na kan shi, tana tsimayen amsa shi. Ai haukarsa ta fi ganin Fadila. Bayan hauka ma, cike suke da son zuciya. Sai dai abin tambayan shi ne, wa ya fi cancanta ya taimake ki? Mustapha ɗan ta'adda? Ko kuwa Faruk lawyer? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.